السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barka da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Safar, wato watan biyu a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 in ba manta ba ga watan huɗu shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 54, darasi na 54. Idan ba manta ba, darasin da muka tsaya a kansa lokaci mai tsawo da ya gabata shine muna cikin babu ziyarati ahlil khairi wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talabi ziyaratihim wa du'a'i minhum wa ziyarati al-mawadi'i al-fadila. Wato babi da yake magana dangane da ziyartar ma'abota alkhairi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokaci muka ce ma'abota alkhairi masu ilimi sun shiga ciki. Haka kuma dukkan wani mutum da yake da kwazo ko himma wajen ciyar da addinin musulunci gaba, ko da dukiyarsa ko da mulkinsa, duk sun shiga ciki. Ahlul khair, dukkan wani wanda yake lahu sabiqatun fil islam. Wato babin da yake nuna falalan ziyartar su da zama tare da su da abokantaka da su da ƙaunar su da kuma neman su kawo maka ziyara da kuma yin neman addu'a a wurinsu da kuma ziyartar wurare waɗanda suke. A ciki mun karanta hadisi na farko a cikin babin bayan ayoyin da ke ciki, wato hadisin Anas bin Malik, sannan kuma mun karanta hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira, sannan kuma kamar yadda muka faɗa yau za mu tashi hadisi na uku cikin babin. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man ada maridan aw zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mamtak wa tabawwa'at min al-jannati manzila. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'd an-nusakh gharib. An karɓo daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: man ada maridan aw zara akhan lahu fillah, dukkan wanda ya je ya ga yadda mara lafiya, shine ada maridan. Al-iyada, iyadatul marid, wato duba mara lafiya ko ga yadda mara lafiya. Dukkan wanda ya duba mara lafiya, aw zara akhan lahu fillah, ko ya ziyarci wani dan uwansa wanda ‘yan uwantaka ce ta Allah, ‘yan uwantaka ta musulunci. Daga nan Kano sai ka tafi Kaduna, ko daga Kaduna ka taho Kano, ko daga nan ka tafi Zaria, ko Bauchi, ko Sokoto, ko Maiduguri, ko Funtuwa, ko dukkan wani wuri, ko kuma a cikin Kano ɗin daga unguwa zuwa unguwa. Ka tashi daga Mandawari tiryan tiryan har ka tafi Dakata ‘yan Kaba, ka tashi daga nan Ungogo Road har ka tafi wata unguwa daban, domin ka zarci ɗan uwanka ‘yan uwantaka ta Allah. Dukkan wanda ya ɗaya daga cikin ayyukan nan, na dahu munadin, wani mai kira na musamman zai kira shi, mala'ika da Allah ya wakilta sai ya kiraye shi da sautin da shi ba zai bi ba. Amma mala'ikan yana yin wannan kira ne dan shelanta wa sauran mala'iku su gane matsayin ka kai wannan mai ziyara ɗin a wurin Allah, matsayin ka kai mai zuwa mara lafiya a wurin Allah. Na dahu munadin, sai mai kira yayi kira, mai shela yayi shela, ya ce da shi bi an fifta, hakika ka rabauta, wa taba mamshaka, tafiyar kama ta yi daɗi, kai kan ka more ka daɗaɗa, tafiyar kama ta yi daɗi tunda tafiya ce da aka yi ta don Allah. Wa tabawwa'ata min aljannati manzila, ka kama wurin zama a cikin aljanna sakamakon irin wannan aiki da kai na alkhairi, wanda yake sababi ne daga cikin sababba na shiga aljanna. Kun gane ku? Wa qala hadithun hasanun wa fi ba'd an-nusakh gharib. Wato ya ce hadisi ne hasan a waɗansu daga cikin sashi na littattafan Tirmidhi, a waɗansu nusakh din wato ya ce hadisin gharib. A taƙaice dai hadisi ne sahihi. Shi wannan hadisi ya tabbata a wurin malaman hadisi cewa manzon Allah ya faɗi wannan magana. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu Anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais, Allah ya kare da a gare shi. Radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, dan Allah ya ce: innama mathalul jalis as-salih wa jalis as-su' ka hamil al-misk wa nafikh al-kir. Yace sani dai mathalul jalis as-salih, sifar abokin zama nagari, wa jalis su da abokin zama wanda ba nagari ba, mugu mummuna, ka hamilul misk, siffar su shine kamar mai ɗauke da turare, wa nafiqil kir, da mai busa da mai rura wuta a cikin zuga zigi a makera. Kir din shine wannan abin da ake abin da shi zuga zigi da shi. Ya sunan shi da Hausa? Sunan shi zuga zigi? Na gaba da ƙarfi kuka faɗa ba, ba ku da tabbas, kuna dai zato ne. Ala kulli halin dai kun fahimce shi. Alkir shi wannan fatar da ake busu ake rura wuta ne, an gane ko? Wato nafikh mai busa shi ke. To zuga zugi sai domin yadda sai ya ce zuga bisa ga tabbas wa. Fa hamilul misk, wanda yake ɗauke da turare, imma an yi fudiya, imma dai ya baka kyautar wannan turare, wa imma an tabta'a min, imma ka saya, wa imma an tajida min rihan tayyiba, imma ka samu daddaɗan ƙanshi tattare da shi. Wato tafiya da mai sayar da turare babu asara, ko dai ka saya ko kuma ya baka kyauta in ya ga dama ce bari dan san maka kasa, imma ma bai baka ba ka saya ba kuma kana tare da shi zaka rinka jin ƙanshi tattare da shi. To haka mutum yake mai hali na gari idan kai aboki salihin bawa, ko dai ya maka nasiha ba tare da ka nema ba, ko kuma kai ka nemi shawara, ko ka nemi wa'azi, ko ka nemi faɗakarwa, ko ka nemi nasiha sai ya yi maka. Wato daidai da kai daidai da ka sai turare wajen mai turare. A can gurin kuma shi ne yi maka ba tare da ka nema ba, daidai da bai ya baka kyauta. Kuma ko da bai baka kyautan ba, ko da baka nemi maka nasiha ba, in dai kana tare da shi sai ka rinka koyan ɗabi'unsa, daidai da yadda za ka rinka jin ƙanshin turare a wurin mai sayar da turare ko da bai baka. To haka abokin zama na gari salihin bawa in kana tare da shi, haka za ka rinka koyan halayya ta gari. Da ka yi magana wacce ta a can sai da ya gimtse wato bai ji daɗin ta ba. Shi kuma da ya tashi magana ta alkhairi ne, babu a kariya a cikinta, babu lago, babu zage-zage, babu fatanci a ciki. Haka a cikin maganganun sa cikin ayyukansa. Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin a fakaice manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ba mu shawara mu zanto mana da abokanan zama na gari. Aljalis, an sa masa aljalis li'annahu yujalisuka wa yulazimuka, shine mafi yawancin lokaci yake tare da kai, wanda yafi kowa kusanci da kai cikin abokananka, to ya kamata ya zanto salihi. Da in ya zanto salihi ga amfanin da zaka ci daga cikin, in ko ya zanto mugu ga irin fannin da zaka biyo baya. Yace wa nafiqul kir, amma mai busa zuga zugi, imma an yuhrika thiyabak, imma ya kona tufafinka, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, ko kuma wato ka ji mummunan wari ta tare da shi. Dan ka je makera sai ka rinka jin wari na wato ainihin yadda wuta ke cin bakin ƙarfe ko tsatsa ko abin na makera. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kaga abokin zama na gari ya shafi aboki na wurin aiki, ya shafi aboki na wurin sana'a, kuma ya shafi mace da zaka zauna da ita. Kai namiji idan na gari ne, kai ƙoƙarin samo mace ta gari, dan musamman sai ka ƙara koyon waɗansu ayyuka na gari ka karfafe ka akan aikin da kai. Ina fata mun fahimta. Idan kuwa ba kai na gari ne kuma ka samo mace wanda take ba ta gari ba, to ƙarshe sai ta zaka kan aikin ba.
Ke ma mace ta gari sai ki ƙoƙarin ki samu abokin zama miji na gari wanda zai karfafe ki a cikin aikin alkhairi. In kin manta ya tunatar da ke, in kina tunai ya karfafe ki, ya taimake ki, in ya ga kasawarki ya taimaka miki yadda zaki ƙara tasowa ki yunkuro wajen ayyukan alkhairi. Amma idan kika samu abokin zama wanda yake mugu mutumin banza, sai ya lalata al'amarin ki gaba ɗaya. Addinin da kike da shi ya rusa ka. Kina da ƙoƙarin karatun Qur'ani da kiyamul lail ya zo ya rusa, har suka yi da wuturi ma sai ki zo baki iya daga tan fajr ma dai ya daga. Kin samu mugun abokin zama ki. Ko da akwai cefane mai kyau, ko da akwai atamfa mai kyau, ko da akwai lace da wane ne a gidansa, duk wannan aikin banza ne. A nan za a mutu a bari. Za a je ranar tashin kiyama, ranar da babu komai sai imani sai aikin. Wannan ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Al-khabithat, muggan mata masu mummunan hali, imma mazinata, imma mashaya, imma waɗanda ba sa sallah, imma waɗanda ba sa azumi, imma waɗanda ba ruwansu da addini. Lil khabithin, abokanan haɗin muggan maza ne. Wal khabithuna, muggan maza kuma waɗanda su ma ba sallah, ba azumi, ga zinace zinace, ga yawace yawace, ga fasikanci, ga fajirci, ga rashin mutunci, ga sata, ga su ma lil khabithat, abokanan haɗin muggan mata ne. Wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. A can gefe ɗaya kuma mataye waɗanda suke salihai masu tsoron Allah da aiki na gari, abokanan haɗin mazaje waɗanda suke salihai masu tsoron Allah kuma da aiki na gari. Haka mazaje waɗanda suke salihai masu tsoron Allah da aiki na gari, abokanan haɗin mataye ne na gari masu waɗanda suke masu tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Wato duk yadda za ka yi dai ka samu abokin zama na gari ya kamata ka haka manzon Allah ke ba da shawara. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ومعناه أن الناس يقصدون في العادة من المرأة هذه الخصال الأربع، فاحرص أنت على ذات الدين واظفر بها واحرص على صحبتها. Wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi. Daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, tunkahul mar'atu li arba. Akan auri mace ne dan waɗansu al'amura guda huɗu. Ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu. Limaliha, imma dan dukiyarta, wa li hasabiha, imma dan matsayinta, shine hasab, matsayi. Wa li jamaliha, da kyanta, wa li diniha, da kuma addinin. To wannan abin da daga farkon hadisi zuwa nan jumla ce khabariya ba insha'iyya ba. Abinda ake nufi da jumla khabariya, wato labari annabi ke bayarwa dangane da halayyar mutane in sun tashi. Ba wai umarni ne ke yi cewa in kun tashi ko ku zaɓi mai kyau, ko ku zaɓi mai addini, ko ku zaɓi mai kuɗi, ko ku zaɓi mai asali. A ba wannan ba ne ba. Labari ne yake bayarwa na mai haka halin mutane. Yanzu ne zai faɗi jumla insha'iyya wanda ta ƙunshi umarninsa shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fadfar bi zati dini, ka nemi ba abuciyar addini, tari ba ce daka, wato sai ka rabauta. Muttafaqun alayhi. Wato kaga mutane haka, wani in ya tashi kuɗin mace yake amma ita mai kuɗi ce ko kuma gidansu akwai kuɗi, iyayenta za su ba shi jari ko za a yi masa hanya ya samu kwangila. Wannan wani haka yake, sai ya makalkale dai don ya samu wannan. Kaga wannan manufar ta yin aure kenan, don ya samu kuɗi a cikin gidansu. Wani kuma matsayi ke gidan sarauta ce, yar gidan hakimi ce, yar gidan wani mai mulki ce, dan shi ma an gaishe a ce masa yalla bai, saboda ya auro yar wancan gidan, ya dan dofana daga cikin sarauta da suke ci. Wani kuma abin da yake buƙata shine kyau, a ce matarsa ta yi fice wajen kyau. Wani ma idan har tana da kyau din har ƙoƙari yake ya nuna abokanai fa ya musu siyar, da daga gayyatar abokanai ana cin abinci a gidan shi da aka matarsa, ko ai katon hoto irin enlargement ɗin nan a sa a cikin titi, duk wanda ya shigo ya gani hoto kala kala, wani tana tsaye, wani tana zaune, wani tana kishin gide, wani tana kwanci, wani ta sa Jambaki, wani bata sa jambaki ba, wani ta yi kaza, wani ta yi kaza. Ka gaskiya wani ya more da mace. Ka gama yawo, ka gama baka san addini ba. Yanzu matar ka kenan ta zama ta hamayya ba. Sai ka ga zaka je gida abokin ka ne a gaida wance. Ina tsaye ni ba za ka gaida ni ba, sai ka ce a gaida wance. Fasfar bi zati di, wato al'adar mun gari tana da wahala. Ban manta ba, wato lokacin muna karatu a Madina, ko ni bayar da mutumin Osun State da wani abokin mu wanda yake Balarabe, an gaisa irin za a tafi nan, ka san ana cewa a gaida mutum gidan, sai ya faɗa masa haka cikin Larabci cewa a gaida mutum gidan, sai wacce ka san ta ne, ka san ta ne kike ta an gaida, saboda su al'adar su can baka yi saka ta mutum ya gaida matarsa. Ina fata an fahimta. Yo irin mutanen Kasim ɗin nan waɗanda suke da riko mai ƙarfi game da sunna, da kuma waɗansu ma gaskiya har akwai guluwi. Wato idan kai talfan gidan mutum in baya nan matar ta ɗauka ba za ta magana. Da ka ji an ɗauki telefon an yi shiru, to mace ce ta ɗauka, ma'ana kar ta magana ka ji sautin ta, sai ta yi shiru. Ba wai su a aƙida su al'aura ba ne, su dai suna ganin ba mutunci kowa ma ya ji muryar mace ka danne. Saboda haka sai ta yi shiru. Kai in ka gane, idan ka ce mai gidan yana nan, abin da kawai za ka ce la, kaga cikin kalmar la ba wani abin da zai karu daga nan. To daga nan sai ka bar sallahu, ni ne wane na bugo, ko ga telefon namba dina, ko ga kaza, shikenan tana jin ka gama zikif sai da aji. Za ta magana. To yanzu wanda suke wannan, ka je ka ce mata gaida matarsa ko ka ambaci sunanta. Su ko sunan matar mutum ba za ka ambata masa sunan matarsa, sai dai ka mata alkunya. Dama kowa ya bayar da alkunyar matarsa, ummu wani, ummu Ahmad, ummu Samir, ummu wace sai da sauransu. Wato yadda dai mutane suke kenan, wani ya aure dan kyau, wani ya dan matsayi, wani ya dan kaza, wani ya dan kaza. Manzon Allah ke fasfar bi zati dini taribat yadaka. Imam an-Nawawi ya ce wa ma'anahu anna an-nasa yaqsiduna fil 'adati min al-mar'ati hadhihi al-khisal al-arba. Galibi mutane sukan nufi ɗaya daga cikin al'amuran nan ne guda huɗu wajen yin aure. Wani kyau zai nema, wani dukiya, wani matsayi, wani addini. Amma masu yin aure dan addini su suka fi zama kaɗan. Wanda kawai addinin ba sai kalla, karatun ta ya kalla, natsuwarta da ladabinta da hali na gari ya kalla dan ya aure ta, kaɗan ne masu yin aure. Galibi an buƙatar ko kyau ko matsayi ko kuma sauran al'amuran. To manzon Allah kuma a shawarar sa shine mutum ya nemi abociyar addini. Idan ya zanto ga ta da kyau ga ta da addini, shikenan nurun ala nur. Idan ya zanto ga ta da dukiya ga ta da addini, in ya zanto ga ta da matsayi ga ta da addini, a iya samun wata mai riko da addini a gidan sarauta ko a gidan masu mukami. A iya samun wata mai riko da addini kuma gashi ubanta ko mai kuɗi ne ko kuma ita kanta mai kuɗi ce. A iya samun wata tana da riko da addini kuma tana da kyau. Duk wannan idan an samu, kar ya zanto dai wannan kuɗi ɗin ko kyau ɗin kaɗai ka kalla. A'a, ka kalli wani abu daban ban da wannan. Amfanin wannan shine duk kyanta in ta zo za ta ciwo addinin musulunci mutunci ko za ta kare dokar Allah, za ka iya taka mata burki. Amma idan ka zautu ka ɗimautu saboda kyanta, kuma wannan kaɗai ka kalla ba ruwanka da addini, ma'ana ko da za ta yi wa addinin wani gatse da wata bakar magana ba za ka iya ce mata kuma ba dan kar ka saba mata. Shi ko addini shine a gaba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, wato ya ce da manzon Allah ce fahris anta, wato da ya ce fasfar bi zati dini, abin da yake nufi fahris anta ala zati dini wazfar biha, ka kwadaitu wajen neman wace ce mai addini kuma ka rabauta da ita. Wa haris ala suhbatiha, yi kwadayin zama da ma'abuciyar addini. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لجبريل ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. Cikin ayar وما كان ربك نسيا. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibril, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna, me ya hana ka ka ziyarce mu sama da yawan ziyarar da kake mana yanzu? A yanzu in a ce kowane mako kana ziyartar mu sau uku, ina ma ka ziyarce mu sama da hakan ya kai sau huɗu ko sau biyar ko shida?
Me ya hana ka yawaita ziyara sai kake yin ta kadan kadan? Wato a nan gurin Imam Nawawi yana so ya kafa hujja da wannan gabar wajen cewa ka nemi wanda yake ma'abucin falala ya kawo maka ziyara. Ka nemi wani ma'abucin falala da kake ganin ma'abucin falala ne, kuma saboda ilimin sa, amma saboda tsoron Allah sa, amma saboda wani aiki da hidima da yake wa addinin musulunci, ka nemi ya kawo maka ziyara gida dan ka karrama shi. Sahabbai su da dama sukan nemi annabi ya zo ziyara gidansu don su karrama shi, har su dafa masa abinci, wani ma ya yanka masa akuya, wani kuma ya kawo abinci gidansu. Ina fata an fahimta. To wannan ya halatta wani abokinka wajen aiki, wani dan uwanka, wani malaminka, wani wanda kake ganin kimarsa da mutuncinsa da darajarsa, ka shirya masa ziyara wata rana ka ce ka dawo. Irin wannan mutum ku saba da wannan. Yanzu nan gurin sai ka samu waɗansu tun da aka buɗe wannan littafin muke karatu a nan gurin aka san juna kuma ake haɗuwa a nan, waɗansu ma tun a Beirut, waɗansu tun a kaza, amma wani bai taɓa zuwa gidan in ba ta kan. Kuma wani ba zai iya gayyato wani cewa ya zo gidansa, kai ma ba za ka iya gayyato wani ya je gidanka. Wanda kuma irin wannan yana ƙara danƙon zamantaka a tsakanin mutane. Amma yawanci ba mu saba da shi sosai. Ina fata an fahimta. Kuma irin wannan yana ƙara danƙon zamantaka tsakanin mutane. Da na je Madina bayan aikin hajjin bana, kusan kuma duk kowace shekara in dai na je Madina haka ne, wallahi sai na gaji da ziyartar abokanai ko malaman mu waɗanda wannan zai ce da kun gama da mutum a masallaci an gaisa, ya kwana biyu, ya kaza kaza, ya labarin da'awa, ya kuke cikin Najeriya, menene menene, sai mutum ce to yau a gidana za ka ci abincin rana, wani ce yau a gidana za ka ci abincin dare, wani ce kaza. In ma ka biye wannan sai mutum kullum gaba ɗaya wannan shine aikin har ka bar gari. In ma dai abokanai da kuke makaranta tare, in ma waɗanda suke malaman ka. Wani so ke ji labarin da'awa, wata rubar mai ake ciki, ne ake ciki, wani so ke ji labarin karantarwa, wani ji labarin kaza, wani kuma koyi labarin duniya. Haka dai ku tattauna game da matsalolin addinin musulunci a duniya da can da can da can da sauransu. Almuhim dai wani abu na kullum zamantakewa ta tsara. To Allah shi taimaka mana. Fa nazalat, kuke ta menene baka da kuɗin zaka yi abinci? A'a, ba ko tsoro za a dan ba to ni ina ganin ba talauci ba ne, talaucin zuci ne, ba talaucin zuci. Amma yanzu dan ka gayyaci mutum ɗaya kawai zai ci abinci a gidan ko sai ya zama wani aiki, ko mutum biyu ko mutum uku sai ya zama aiki. Wallahi akwai talaucin zuci sosai sosai. Kuma wato abin mamaki a nan gurin ba wai talaka ba, masu kuɗin ba za su yi wannan. Wani gayyace ka kawai jira maka abinci a gidansa. Ya wani shi kansa a gidansa bai ci ba, dan kicin ɗinsa daban kuma na yaran gida daban. Can gurin akwai katuwar tukunya wanda za a sa mata itace. Wannan ta ya ayyuhan nasu kenan mutanen gida. Shi kuma daga can kicin ɗinsa ga wani kukun sa ya dafa masa nasa shi kaɗai ya ci daga nan gurin. To mutumin da iyalinsa ba ka su mutu wanda yanzu gida ku suna abinci a gidansa na zuwa gari. Ya ce da shi me ya hana ka ziyarce mu irin yadda sama da wannan ziyarar da kake mana a yanzu? Wato manzon Allah ke neman wa mala'ika Jibril alaihi salam. Fa nazalat fi wannan aya ta sauka, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Kace da shi mu ba ma sauka ta sai da umarnin Ubangijinka. Ba haka kawai mala'ika ke saukowa kasa ba sai Allah ya masa izini. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasi. Abin da ke gaba gare mu da abin da yake baya gare mu da abin da ke tsakanin haka duk mallakar Allah ne. Can sama inda muke barowa mallakar Allah ne, ƙasa inda aka turo mu mallakar Allah ne, abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk mallakar Allah ne. Wato ba wani wanda ya isa yayi wani abu sai da Allah ya masa kuma. In dai bawa yana itirafi da cewa shi bawa ne ga ubangijinsa mahaliccinsa, to bai kamata ba ya aikata ko ya ce ko ya bari sai abin da Allah ya ce yi ko ya ce bari, ko Allah ya ce faɗi ko ce ka aikata. Da haka mu mala'iku ba ma kaiwa mu koma sai da umarnin Ubangiji. Inda abin a hannun mu yake da kullum ma sai ka ga mu so biyu ko so uku, to amma mu isa mu so kuma sai Allah ya mana yanzu. Kaga wannan nan nuna faɗin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi.
Maganar da suke cewa wai mala'ika Jibril ya daɗe ne bai fitar da wannan karatu wannan ta fi inganci ko?
Wannan za ta fi inganci. In ga cikin Bukhari take. Wa na bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnad la ba'sa bihi.
Wannan hadisi an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce la tusahib illa mu'mina, kar ka yi aboki da kowa sai mu'mini. Amma munafiki, kafiri, kirista, bai hude, kar ka yi abota da shi. Haka manzon Allah ce la tusahib illa mu'min, kar ka abokanci wani sai wa? Sai mu'mini. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada wanda ya ci abincinka sai mai takawa, sai bawan Allah taqi. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi bi isnad la ba'sa bihi. Hadisi ne sahihi. Kuma aka ce bi isnad la ba'sa bihi so kake a ce bai inganta ba. Wallahi ya inganta. Allah ya inganta. Gane taqi abin da yake na zahiri su kike gane taqi da su. Duk mai ƙoƙarin iltizami da umarnin Allah da barin hannunsa shi da take. Kamar ya a akwai inda suka zuwa, akwai inda suka zuwa, ba da ke da mumini ba da ɗaya ba. Kalmar taqi ta fi zama a khas sama da kalmar almu'min. Ala kulli halin dai wannan dai ta fi zama a khas sama da kalmar mu'min. Wato abin da wannan hadisi ke nuna wa kar wanda ya ci abincin ka sai wanda yake tafi. Ma'ana ko da gama garin musulmi wanda yake ya shahara da fasikanci da fajirci, ba ka kira shi ka girmama shi da abinci. Ina fata mu. Ma'ana idan za ka kira wani ka shirya masa abinci na girmamawa, ya kamata ya zama wani iri taƙi, ta kawarsa ce. Ba sharadi ba ne sai malami, ya iya zama mantowa malami, ya iya zamantowa ba malami ba, ya iya zamantowa dan boko, ya iya zamantowa dan kasuwa, ya iya zamantowa fakiri, ya iya wa yana da shi. Amma kai ka so ka girmama shi da abinci, to ya zanto sababin da yasa har ka so ka girmama shi da abinci ya zo gidanka karrama shi shine takawarsa, ba wai connection ɗinsa ba wai cewa abokin gwamna ba ne ba, ba wai cewa abokin wani permanent secretary ba ne ba, ba wai cewa can a gindin magani yake a Abuja wuri kaza wuri kaza ba, sai ka shirya masa wannan kai shuka don gobe ka girba. Ba wannan ba ake buƙata. Mutumin da saboda takawa ce ka kirawo shi ka bashi, to wannan shi ake magana. Dan ba wani hujja na ka girmama fasiki, ba wani hujja na ka girmama fajirin mutum. Ina fata an fahimta. Amma idan ya kasance akwai maslaha ta da'awa, mutum ne yana fajirci, yana fasikanci, an yi faza wa'azi, an masa wa'azi bai ji ba, kila girmamawa za ta sa ya fahimta, sai ka shirya masa abinci don ya zo gidanka, kila wannan zai ji ka mutunta shi ya ji daɗi, sai ka yi amfani da wannan damar sai ka yi masa wa'azi, kila sai ka to in dan wannan ne ya halatta. Amma haka kawai ga mutum fajiri fasiki, mutumin banza ba mutumin kirki ba, kawai ba dan wai ka masa wa'azi ka zo ka girmama shi dan an rasa sai da ka girmama shi, ba wata hujja ta girmama shi. Ina fata an fahimta. Don yanzu kenan kana ba shi tukuici akan sabon da yake wa Allah. Ga wani can yana wa Allah da aka ƙyale shi ka muzanta shi ba ɗauke shi a matsayin komai ba, wannan kuma kawai dan da duniya a hannunsa ko mulki ko wani abu shi kenan sai ka ɗauke shi a matsayin mutum. Wato alaka ta mummunai da suke girmama juna da ita, ita ce alaka ta imani da takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, banda wani abu daban wanda ba wannan. Kun gane duk da mun bai kai wannan ba. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi da yake la ba. A cikin sharhi ku duba ku gani, malai ce bihin nahyu an musahabati ahli al-kufr wal fujur. Wannan hadisi na nuna rashin yin abota da kafirai ko fajiran mutane. Wal hasu ala musahabati ahli al-iman wal tuqa. Kuma hadisin na zabarsuwa wajen yin abokantaka tsakaninka da ma'abuta imani da takawa. Zalika anna sahiba sahib, ya ce domin as-sahib aboki, sahib yana jan abokinsa kan alkhairi in abokin alkhairi ne, ko kan sharri in menene, in ma abokin sharri ne. Wa as-sahiba sahib, li'anna as-sahiba sahib, as-sahib ko bis-sahib, as-sahib na biyu bis-sin. An gane ku? Wa fihi an-nahyu an it'ami ta'ami li ahli al-fisq wa nahwihi. A cikin hadisin akwai hana mutum dangane da ciyar da abinci ga ma'abuta fasikanci da makamantansu, lima fihi min i'anatihim ala al-ma'siyah. Ka ce da shi yayi ƙarfi ya tafi gidan fasikanci.
Ya ci ya koshi, ka bashi ƙarfi da lafiya, ya je ya fasikanci, ya je ya zina, ya je ya luwaɗi, na amfani. Wa fihi al-hasu ala it'am at-ta'am li ahli taqwa. A cikin hadisin akwai wato ainihin kwadaitarwa dangane da ciyar da abinci ga ma'abuta taqwa, li yataqawwu bihi ala ta'ati Allah ta'ala, domin su ƙarfafa wajen yawa Allah ta'ala. Li yataqawwu bihi ala ta'ati, don su ƙarfafa wajen yawa Allah ta'ala da'a. Ina fata mu. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: الرجل على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل. رواه ابو داود والترمذي باسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن. Manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi ya ce ar-rajulu ala dini khalili, dan adam yana rayuwa ne akan addinin abokinsa. Idan abokinka ya zanto mummuni, galibi kai ma za ka zama mummuni. In ya zanto kafiri, ana jin tsoron ya kai ka kafirci. In abokinka ya zanto Ahlus sunna, ana son ran kai ma ka zama Ahlus sunna. In abokinka ya zanto dan bid'a, ana jin tsoron bid'a sa ta safe ka je ka cikin wata bid'a. Ina fata an fahimta. Dan adam yana karfafuwa galibi da abokan. To amma kamar yadda na faɗa a can waɗansu darussa na baya, in za ku je kuma, akwai abokanai waɗansu tun na yarinta, an yi wasan ƙasa tare. Akwai abokanai na unguwa ɗaya ko gari ɗaya, akwai abokanai na kuma an haɗu kila a sakandare, akwai abokanai waɗansu sai a jami'a aka haɗu, akwai waɗansu an haɗu a kasuwanci, akwai waɗansu an haɗu a birni. Akwai wanda kwanakin ko tsawon rayuwar abokantakar ku shine tsawon rayuwar ku a duniya, tunda kuka san juna kuke abokan. Akwai wanda daga shekara ɗaya ne zuwa yanzu, sanadiyya an haɗu a wajen wata lacca ta shari'a musulunci, kan wajen wani tafsiri, kan karatun alkur'ani, kan karatun hadisi, sai aka haɗu da su. To a irin wannan abokanai, mai hankali yana kasa su ne ba su matakai matakai, baya ba su matakai da waɗanda ya kamata ko da wani lokaci su zanto sun fi kowa kusanci da kai, su ne wanda kuka haɗu akan tsoron Allah, akan imani, akan takawa, akan ilimi, akan addini, akan kaza. Su ya kamata su kowa kusanci. Su waɗancan irin bara gurbi waɗanda an taso tare gari ɗaya, unguwa ɗaya, ko an yi karatu tare, ko an fara fatauci tare, amma fasikai ne, fajirai ne, ba a ce ka yanke da su yankewa ta gaba ɗaya ba, amma ko bai kamata a rinka ganin kullum da kullum. Shi yasa idan mutum zo zai ga abokanai waɗansu guda kala uku. Akwai wanda kusan kullum kuna tare, in zai tafiya ya bar gari ka sani, in za ka yi tafiya ya sani. Idan iyalansa suka ji shiru bai zo ba, kana daga cikin wanda za a fara tambaya, shiru ko mu ga wani, ko yan uwansa ko iyalansa sun tare. To irin wannan ya kamata ya zanto salihi, taqi ne, bawan Allah ne mutum. Akwai kuma waɗanda suke a mataki na tsakiya, ba su kai wanda ana yawan taruwa, ana yawan gaisawa, amma in bai ganka ba wani lokaci ba zai tambaye ka ba, sai an daɗe an daɗe shi kai yau ko wata biyu ban ga wani. Kaga ya sha bamban da wancan wanda ba za ku yi sati ba ku ga juna ba, kuma ya zanto hankali ya kwanta. Ina fata mu. Akwai kuma wanda yake na ƙarshen ƙasa, na ƙarshen ƙasa irin wanda in an ga juna a gaisa, a tafa, har a yi labarai na da ko na yanzu. In ba a ga juna ba zuwa shekara guda ba wanda zai. Akwai irin wannan ko babu? To irin wannan duk wanda yake fasiki ne, haka ya kamata ka ɗauki wannan matakin da shi. Ya halatta ka kai masa ziyara inda nufin kai masa wa'azi ne ko ka faɗa da shi. Ya halatta. Da akwai wani kila yankewar ba za ta yi masa amfani, akwai wanda yankewa ta fi masa tasiri. Wato kana lura da halayyar kowane mutum ne, menene abin da yake masa daidai. Shine abin da Abbas Mahmud al-Aqqad ke cewa kowane ɗan adam yana da miftahu shakhsiyya, wato yana da makulli na kansa, wanda in ka san makullinsa sai ka buɗe ka shiga yadda kake so, kuma ka fita lokacin da kake so. In baka san mabuɗinsa yadda ake shigan masa ba, ba za ka sani. Yace idan ka lura Umar da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, kowanne sahabi ne cikin sahabban manzon Allah, khulafa ar-rashidun ne. Yace amma kowa mabuɗinsa daban ne shakhsiyarsa. Irin abin da zaka fuskanci Abubakar da shi ya fahimce ka, ba irin da zaka fahimci Umar da shi ya fahimce ka. Irin abin da zaka fahimci Umar da shi ya fahimce ka, ba da sai ka fahimci Uthman dan Affan ya fahimce ka. Kowa akwai inda shakhsiyar. To kowane mutum sai ka tafiyar da shi yadda shi yake. Kar ka ce zaka tafiyar da mutane yadda kai kake, abin da kake so shi za a yi maka. Ka tafiyar da su yadda suke so. Ina fata an wani Duk yadda kai wa'azi ba zai ji ba, amma in kai masa kyauta sai ya ji. Wani duk yadda kai kyauta ba zai ji ba, amma ka kai masa ziyara a gida sai da ka mutunta. A tashi wata sauga ta ka je ka gayyato shi ka ce ya zo, sai ka mutunta shi. A sakamakon haka suka ga jawo shi gefen ka bayan ko da yayi nisa da kai. Ka koya masa alkhairi bayan ko da ba yayi. To wannan duk shine aikin. Duk wannan fa yadda ake a shiryar da al'umma. Ba wani mutum wanda yake dan kauɗin bakinsa, dan iya wa'azinsa, dan saninsa da Qur'ani da hadisi zai shiryar da jama'a, sai in jama'a gaba ɗaya ta yi tare. Da'awa tana buƙatar ta cicciɓe ta ne gaba ɗaya. Ai wabba ka taɓa ta, wancan ya kama ta, wancan ya kama ta. Duk kuna da abokanai, kuna da mata, kuna da makwabta, kuna da yan uwa, kuna da wanda kuke makaranta tare, kuna da wanda kuke kasuwanci tare. Wani tasiri ko wani ɗayan ku yi wa ɗan uwansa? Wani tasiri ke wa abokanin ka wajen jawo su daga ayyukan barnan su dawo su zama Ahlus sunna yadda kake zama, masu amana yadda kake, masu tsoron Allah yadda kake, su daina algushu yadda baka yi, su daina ƙarya yadda baka yi, su rinka halartar sallar jam'i yadda kake yi, su daina zina, su daina shan giya yadda kai ma baka zina baka shan giya. Kowane ɗaya ya duba abokanansu nawa, guda nawa yawa tasiri. Kuma wani irin juyi juya hali ka kawo a cikin gidanka tsakaninka da matanka, wani irin canjawa kai musu, haka kuma makwabtanka, haka danginka, haka yan uwanka. Kowane ɗaya sai ya duba wannan. Idan ka yi iyakacin ƙoƙarinka, Allah bai kaddara shiriwarsa a hannunka ba, Ubangiji ta'ala ba zai kama ka da laifin kasawa ba. Dan kila wani Ubangiji ta'ala ya so shi da bata ba yadda kake. In ba haka ba, yaya annabi Nuhu matarsa kuma ta fandare? Yaya annabi Lutu matarsa ta fandare? Yaya annabi Nuhu ɗansa ya fandare? Yaya Annabi Ibrahim babansa ya fandare? Dan rashin iya wa'azin Annabi Ibrahim, ko dan rashin iya wa'azin annabi Nuhu ko annabi Lutu, ko dan gajiyawar su, ko dan ba su yi nasihar ba? Allah ya sani sun san ka. To kai ma ba a ce wai dole shiryar da hannunka ba, shiryar a hannun Ubangiji take, amma abin da ke aka dora ma nauyi shine kai me? Kai bayani, kai ka. To amma dukkan kuɗin yanzu kowa ya zurawa mai wa'azi ido, shi zai gyara masa gidansa, ya gyara masa abokanansa, ya gyara masa makwabtansa, ya gyara masa mutanen kasuwa. Kai kuma wace gudunmawa kake yi? Shi yasa ya zama sai ga mutum ya rubuta takarda, malam ni ne nake da wani abokin aiki na yana kaza yana kaza yana, ni ne nake da makwabci na yana kaza yana kaza yana, ni ne nake da kaza yana kaza yana kaza. Kai me kai wani ƙoƙari kai? Wani ko zai ce an yi masa nasiha, an yi masa nasiha ya ki. To kila nasiha ce kai da ka kausa harshe, kila ka kausa harshe, kila ba zai fahimta ba, kila ba ka lallasa shi, kila ba ka masa kuɗi ba, ko kuma ya san ka da zafi wajen wa'azi amma ga ka da bala'in ruwa. Wata musiba ta faɗa masa, ya nemi baki a wurinka, ya nemi taimakon ka baka yi masa ba, kuma ya san kana da hali. Yanzu wa'azin zai tasiri ka ce ka kuma kaga nan gurin sai ka jawo aka ji fahimtar wa'azi, sai zafin nasiha. To Allah ta mu gani, dukkanin ku nan wakilan addinin musulunci ne, kuma kowa sai an tambaye shi. Allah ko dukkanin ku duk kuna da abokanai, kuna da mata, kuna da yaya, kuna da makwabta, me kuka yi? Haka su ma mata suna da kawaye kuma suna jin wa yadda kika shiryu, nawa kika shiryar cikin kawayen, cikin makwabtanki, cikin masu yi miki aiki, cikin masu yi miki hidima, cikin masu yi miki wanke-wanke, me suka koya a wajen ki na alkhairi? Me kika koya musu da tasiri kika yi musu? Eh, an ji kin ba su jatan atamfa bayan ta kode, an ji kin ba su jace na laifi ko na takalmi bayan wari ɗaya ya bata kika ba su ce su nemi wari ɗaya, ko kin ba su ma kin ba su sabo ma, ko kin yi kaza kin yi kaza, an ji kin yi wannan, kin sa su sallah, kin sa su azumi, kin koya musu kiyamul laili, kin koya musu karatun Qur'ani, ko kin sa sun koya, kin sa su a makaranta, kin ce zaki ɗauki nauyin uniform din da kuɗin makaranta ko biki ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Idan muka ɗauki rayuwar musulman farko, dukkanin su kowa aiki, maza da mata kowa aiki ne a mijalin da ya dace, a fagen da ya dace, kowa da'iya ne a fagen da ya dace, da mai da'awa da kuɗi, da mai da'awa da nasiha, da mai da'awa da ziyara, da mai da'awa da wa'azi. Dan ba wai sai da malanta ake yin da'awa, karantarwa ce da fatawa sai da malanta da ilimi. Karka je kai kankan ba wajen fatawa bayan baka da ilimi, ko wajen koyarwa bayan baka da ilimi. Amma wa'azi da faɗakarwa da nasiha, dan abin da kake da shi ba sai zaka bayar ba, bisa ga ka'idar ballighu anni walau aya. A wannan ka'idar kowa zai abin da baka sani kuma ka bari. Ni na san cewa in muna bin wannan tsarin, To mu sanya shekara 5 za mu ga Kirista nawa za mu musulunci. Mu sanya shekara 5 mu ga yan bid'a nawa za mu juya su su zanto yan takifan sunna. Mu sanya shekaru mu ga fajirai nawa ne za mu canja su su dawo kan tafarki na iltizami da nutsuwa da nisan kaba'ira. To amma kowa ya bar mai wa'azi ne zai yi a rediyo ko a talabijin ko a kaza. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المرء مع من أحب، متفق عليه. النبي صلى الله عليه وسلم يتي: المرء مع من أحب، mutum yana tare da wanda yake so. Wato wannan yana daga cikin abin da ake kira jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim shine kalma dunkulalliya da jera amma ta ba da ma'ana mai faɗi da yawa. Almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. Duk wanda ya so mummunai zai tashi a tutar mummunai gobe kiyama. Duk wanda ya so kafirai zai tashi a tutar kafirai gobe kiyama. Duk wanda ya so munafukai da fasikai da fajirai zai tashi tare da su gobe kiyama. Wato hadisin ya ƙunshi at-targhib, ya ƙunshi kuma at-tarhib. At-targhib liman ahabba al-mu'minin, at-tarhib liman ahabba al-kuffara wal fasiqin wal mulhidin wal munafiqin. Ina fatan kun fahimta. Al-mar'u ma'a man ahabba. Kaga Allah madaukakin sarki cewa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya so kafirai zai tashi cikin su ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya so kafirai zai tashi cikin su ranar tashin kiyama. Irin waɗannan hadisai ya kamata mu rinka fahimtar su, ko malamai su fahimtar da musu, musamman a irin wannan lokaci. Mun riga mun ga irin illar san kafirai abin da yawa mana. Musulmi ne a nan ƙasar suka so, suka ce sun koshi da mulki, suka ɗauka suka ce a ba kafin, suka goyi bayan da dukiya da kowane. To ga abin da kafiri ga tsayen da kafiri ke da kowa ya riga ya gani. To wanda suka yi wannan sakamakon yana nan da gobe kiyama in su ba. Waɗansu kuma har yanzu ba su farga ba, suna zuwa suna yin tazarci ko don su samu kwangila ko don wani matsayi nasu na karan kansu, ba dan addini ba, ba dan Allah ba, ba dan musulunci. Wa fi riwayatin qila lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ar-rajulu yuhibbu al-qawma wa lamma yalhaq bihim, qala: al-mar'u ma'a man ahabba. A wata riwaya aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: ar-rajulu yuhibbu al-qawma, mutum ne yake son waɗansu mutane, walamma yalhaq bihim, amma kash har yanzu bai riske su ba ta hanyar ƙwarin imanin su, ta hanyar yawan ayyukan. Ni ne nake son sahabbai, kai ne kake son sahabbai, ke ce kike son tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, sai dai da ni da ke da ita din da shi din dukkaninmu imaninmu da aikinmu na gari ba su kai irin na sahabbai ko tabi'ai din ba. Yaya za a yi gobe kiyama? Gashi mu yanzu a nan muna son su, muna da imani, muna da aiki, amma bai kai nasu yawa ba. Yaya za a yi? Za a ga juna kuwa? Sai manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ai mutum yana tare da waɗanda ya so. Ma'ana duk da suna babban matsayi gobe kiyama, amma Allah ba zai haramta muku ganin juna ko saduwa da juna ba a lokacin da Allah ya tsara ku ga dama, ta hanyar da Allah ya tsara ku ga dama. Kuna fahimta da kyau? Wa an Anas radiyallahu anhu anna a'rabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: mata as-sa'a? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ma a'adatta laha? Qala: hubbullahi wa rasulihi. Qala: anta ma'a man ahbabta. Muttafaqun alaihi wa hadha lafzu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik, ya ce wani mazaunin karkara ya ce da manzon Allah: mata sa'a, yaushe kiyama za ta tsaya? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi: ma a'adatta laha, me kai mata tanadi ita kiyama? Kaga nan ba wai abu ne mai muhimmanci ba sanin yaushe za ta tsaya. Abin da yafi wannan muhimmanci shine me ake mata tanadi. Shi yasa ya tambaya, sai manzo Allah bai masa tambaya. Qala, sai wannan mutum ya ce: hubbullahi wa rasulihi, Abinda na yi wa kiyama tanadi son Allah, son manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ce anta ma man ahbabta, kai kam kana tare da wanda ka so. Yanzu duk wannan yana nuna mana mu so wa kenan, mu so Allah da manzansa, mu so ƴan uwan mu. Amma ina amfanin mu so kafirai, ina amfanin mu so fajirai? Duk wanda ya dangwala kafiri kuri'a ya so kafiri. Duk wanda ya samu gasar gwamnan barawo, tantirin mazinaci, dan giya, ya dangwala masa kuri'a, ya zaɓi fajiri ba kenan, ya so shi. Kuma ranar tashin kiyama za su tashi. Abin ba wasa ba ne, ba zaurancen magana manzon Allah yake. Isar da saƙon musulunci yake ga masu imani na gari. Da haka ya kamata mu yi hasara ƙwarai da gaske. Me za a baka a duniya wanda zaka barar da lahira kan shi? Me za a baka wanda ya kai matsayin minti 5 na cikin aljanna a nan gidan duniya? Me shi? Me ce duniyar? To ya kamata mutane mu mutum zai so Allah, zai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai so mummuni, zai ki shaitan, zai ki ma'abuta shaitan, zai ki kafare, zai ki fasikai, zai ki mulki. Wannan shine ka'ida ta kafiri ko da mahaifinka ne ba sai ka so. Mummuni ko da ka ɗauke shi a matsayin ɗan adawa an ce dole ka so shi. Mummuni ko da bai yi maka daidai ba an ce ka so shi a matsayin za ka so shi ne don siffar imani, ba don ya taɓa ma kyauta ko bai taɓa maka. Wannan shine ma'auni na gari da ya kamata musulmi ya fita. Amma wallahi tallahi duk mai wanda ya kudurce a zuciyarsa cewa zai je zaɓi kafi ko zai je zaɓi wani wanda ke musulmin ne amma fasiki, dan zindiki zindiki, wanda wani ma ya fi kafirin tsiya wajen zagin musulunci da cin mutuncin addinin musulunci, wallahi duk wanda ya zaɓi wannan za a tashi shi cikin zuciyar sauran tashin kiyama. Kawai sai ka a nan gurin ana ganin ka mutum da gari, sai a ganka can gurin a tutar su Obasanjo. To mutum ya tashi a tutar Obasanjo ya taɓe wani. Tutar kafirai, tutar mulhidai, wallahi mutum ya taɓe. Ku zaɓi mu ne ko wane ne, ba sai ɗan kabilar ku ba, sai Bahaushe, ya zanto ba ne, ya zanto Ibra, ya zanto wane ne, ya zanto Bafulatani, ya zanto Bayarabe, ya zanto Inyamuri, ya zanto ɗan waye, musulmi ka zaɓe shi. Ya zanto baka tafi musulmi ka zaɓe shi. Ya zanto ba yi musulmi ka zaɓe shi. Amma idan aka ce arne ne ko Bahaushe ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ka zaɓe shi, za a tashi ka cikin kafirai gobe kiyama. Ba wai sunan ko kabilar za ku kalla ba, addinin mutum da ake ina fatan kuna fahimtar da. Wa fi riwayatin lahuma ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala salatin wala sadaqa walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. A wata riwaya wannan mutum ya ce kiyama kan ban yi mata tanadin yawan azumi ko yawan sallah ko yawan zakka ba ko sadaka, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Abinda ne mata tanadi shine ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan bai ce wai bai yi sallah ba, bai ce bai yi azumi ba, a'a, ba wai yayi da yawa ba ne, ba wai yawaita nafilfili yayi ba doriya akan farilla, ba wai yawaita nafilfilin sadaka yayi ba doriya akan zakka, ba wai yawaita kaza bai ba, shi dai yayi waɗannan daidai na farilla, amma babban abin da ya sani zuciyarsa tana ƙaunar Allah, tana ƙaunar manzon. Ba wai ana kore bai waɗancan ayyukan ba, na karo ne fahimta ba, ko ka baka sallah, baka azumi, baka haji, kana san Allah da manzon, wannan ai ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Ku lura da nassin hadisin, ma a'adatu laha me min kathir sawmin, kathir sawm ma'ana doriya akan farilla, wala salati ma'ana doriya akan me farilla ita ma ta guda biyar, wala sadaqatin doriya akan zakka. Wato kuma a nan za mu fahimci yana yin nafila sai dai ba mai yawa ba, yana yin nafilar sallah, yana yin nafilar azumi, yana nafilar sadaka, amma ba wai yawa suka yi ba irin yawan da ya kai ya kawo, amma dai ya san yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah, bayan yayi waɗancan farillai gaba ɗayan su, kuma yayi nafilfili ƴan kaɗan ba masu yawa ba, amma dai ya san yana ƙaunar Allah da manzon sa. Walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Ina fatan kun fahimta. Waye ke mu? Su ce me?
To ai kisa ne bayanin yanzu, wannan bayanin ai ya kamata ka samu ansa a cikin dai wannan bayanin. Dan na san akwai yan bid'a da suke cewa san Allah musamman dan Allah ya wadatar ko da mutum baya sallah, baya azumi, baya kaza, baya da to kaga wannan ai so ne na ƙarya. Dan Allah ya nasanta me za su da faɗa ya faɗan Allah ta'ala in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya za su kuma da aka ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa rasulihi, ko ansawa Allah da manzon sa, sun ki ansawa. Suka ce mun ki ba za mu ansa ba, mu dai muna son Allah. Ko ansa ku yi sallah, suka ce ba za mu ansa ba. Ko ansa ku yi zakka, ba za mu ansa ba. Idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila min yawmil jum'ati fas'au ila dhikri, suka ce la nasa, ba za mu tafi ba, mu dai muna nan muna. Ya zama wasa ke, ba addini ba ne, wasa ne. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wato akwai tanakudi ne cikin bid'a. Idan kana so ka rushe bid'a, in dai ka ilmantu da ɗan ilimi na usulul bid'a, wato shika-shikan da ake gina bid'a a kai, ka gama. Yawanci bid'a ko a gina ta kan hadisi da'ifi ko mawdu, ko a gina ta kan mafarki, ko a gina ta kan ƙarya, ko a gina ta kan tatsuniya, ko a gina ta kan, to sai ka samu gaba ɗaya ita kanta tana cin karo da su. Kaga irin wannan da za su ce wai su sun ga hakika, suna son Allah, suna son manzon sa, haka ko bai sallah babu, kuma sai a zo daga gefe ɗaya a zo a ce kai ta zikiri, kai ta zikiri, har a ce maka mahaukaci. Ina maganar san Allah dai? Idan kana san Allah ko ba sai ka zana zikiri ba? Tunda dai har azumi ma kaki, sallah ma kaki, to kuma sai kai me? Sai kai zama kawai san Allah ya jira kake a kusa ka ka shiga aljanna. To amma dan sana ko sai a je ka je kai ta zikiri, kai ta zikiri har sai an ce maka mahaukaci. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi, ya manzon Allah, me za ka ce game da mutumin da ya so waɗansu mutane amma har zuwa yanzu bai kamo su ba? Shine walam yalhaq bihim, bai kamo su ta imani da aiki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al mar'u ma'a man ahabba. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala ya ce annasu ma'adin, mutane da kuke ji da gani fa kamar ma'adanai ne da ake hakowa daga ƙasa. Ka ma'adin zahabi wal fidda, kamar ma'adanai na zinariya da azurfa. An gane ku? Ma'ana kimar mutane da darajar su daban-daban ce, wani ya fi wani. Ai ma'adani na zinari ba daidai yake ba da na azurfa, na azurfa ba daidai yake ba da tagulla, na tagulla ba daidai yake ba da bakin ƙarfe, na kaza ba daidai yake da kaza. Ma'adani daban-daban ne, kimar su daban-daban ne, to haka mutane ma daban-daban ne. Khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faqihu ko idza faqihu. Khiyaruhum fil jahiliyya, zaratan a lokacin jahiliyya, khiyaruhum fil islam su ne zaratan su kuma a cikin musulunci idza faqihu, in sun fahimci addini. Ina fata an fahimta. Wato ta iya wa mutum gashi ya ke so jahili kuma ya zo shiga musulunci, sai wannan ya tsara masa dan a cikin lokacin jahiliya ya zo mai kyauta, ya zo mai hali na gari, ya zo mai taimakon maraya, ya zo mai kaza, sai kuma aka zo musulunci kuma sai ya shiga musulunci. Kaga irin yadda ya fice a lokacin jahiliya, to kuma a nan cikin musulunci zai yi fice da ya shiga musulunci, musamman kuma in ya fahimci addinin musulunci, idza faqihu ko idza faqihu. Ina fata an a lokacin jahiliya ko da aka sani da irin sa Hatim al-Ta'i sanannun ne kita, irin sa Abdullahi ibn Jubair sanannun ne, Walid ibn al-Mughira sanannun ne kita. Har alfahari mutanen jahiliya suke wajen da wato ainihin tariyar bako, alfahari suke da irin. Akwai wanda zai hura wuta cikin dare kawai dan matafiyi idan ya ga wuta ya ce ga gida can, bari in je ko na samu abinci. Jira cikin. Akwai wanda za a zo da sun kwanta sun yi barci, ba ko ya kwankwasa ƙofa, idan aka tashi cikin dare din alfaharin su ne ya ce na soke masa rakumi, mutum ɗaya ka soke masa rakumi ya yi abin da mutum 100 za su. To duk a jahiliya an samu. Za ka ga wani saboda wato irin yadda yake karrama bako idan ya zo, Yana ganin ma kuskure ne ka ware na bako daban naka daban, naka din shine na bakon, idan bakon ya zo kai ka hakura. Ina cewa lihafi lihafu dhayf wal baytu baytuhu wa lam yulhini anhu ghazalun muqannaf uhaddithuhu inna al haditha min al qira wa ta'lamu nafsi annahu sawfa yahzan. Lihafi lihafu dhayf, mayafina shine na bakon, wal baytu baytuhu, gidana shine dai gidan bakon idan ya wa lam yulhini anhu ghazalun muqannaf, ko da ina da sabuwar amarya ba ta hana in je in yi wa bako na hira, in ɗauke masa kewa, in sa ya ya huta da ce ko hadithu, duka dan tattauna da shi, innal haditha min alqira, dan shi kanshi zance kamar abinci. Wa ta'lamu nafsi annahu sawfa yahzan, to amma fa bana cika shi da surutu, to zuciyata ta san yana buƙatar hutu, idan dan ya zance ya ji daɗi kuma an jima sai in bar shi dan ya samu wato daidai wa daidai. Duk da suke alfahari da irin wani yake cewa salil ja'i al-gharsana ya umma munziri idza ma atani baina nari wa mizari halabtu wajhi innahu awwal al-qira wa abdu ma'rufi lahu duna munkari. Yace in biki sanni ba, wato ya je ruwan su kenan ko dai je ko da kasa, in biki sanni ba tambayi dukkan wani mayunwaci da ya taɓa ketawa ta wannan karkara. Duk wani wanda ya wuce ta wannan karkarar da yake ne bai in biki sanni ba ki tambayi waɗansu dukkan wani fakiri. Idza ma atani bayna nari wa muzari, lokacin da ya zo na gan shi ina tsakanin inda na yanka rakumi da kuma inda murhu yake, nan nake kai in gasa, in dafa, in soya kala daban-daban in kawo masa. Ki tambaye ki halabtu wajhi innahu awwal kira, shi ina sakan masa fuska ya zanto shine ruwan farko da bakona zai fara sha. Wa abdul ma'rufi lahu dun munkari, ina ba shi dukkan wani abu na gari tun daga magana har halayya, amma duk wani mummunan abu nawa sai na ɓoye kare gani. Ina yin ko ba na yi daidai zuwa shi abin da ya faɗa kenan. To kaga irin masu irin wancan aiki na jahiliya idan suka shiga musulunci, manzo Allah ya ce yadda suka yi fice a can sai su yi fice a cikin musulunci in za su yi musulunci sau da kafa. Mutum na kamar da Umar dan Khattab ke cewa mutum baya gane kimar musulunci sai ya keto rayuwa ta jahiliya. Yanzu ko da a rayuwa irin ta mutumin gurin, irin wanda yake dan duniya ne gogagge, ya yi shigi da fici, ba taran da kura da bata gani ba, sai daga ba Allah arsa shi da tuba ya zama tataccen Ahlus sunna. Sai kaga ya sha bamban da wanda kawai ya tsinci sunna daga sama bai duniyanci ba. Kuma falalar su ba za ta yi ba. Dan me wannan ya san zakin fasikanci amma ya kauce masa ba dan bai iya ba. Wancan ku kila bai san yadda ake yi ba ne. Da ya sani da an yi tsaya da to bai sani ba, Allah ya taimake shi bai sani. Ba akwai algafilatu min almu'minat waɗanda so idan suka ji an ce su tayi sun to ya daidai. Algafilatu min almu'minat, yaya su wannan tunanin ma baya cikin zuciyar, yaya ma ake yi. To wani haka ya ce wani ya fasikanci ce ya ake ma ake kaza, wani haka yake. To Allah ya taimake shi ne shi bai sani ba, shi yasa sai ya tsayu akan sunna, amma da ya sani da an yi tsaya da shi. To sai kaga wannan mutum da yake to wata rayuwa Allah ya azurta shi tuba, ya dawo yake goge munanan ayyukansa yana maye gurbinsa da mai nagari, sai da ya farko da su. Sai ga in ya riƙe addini babu wasa a ciki, ba za ka yi masa wayo, me za ka faɗa masa, wani dare ne kula mata gani ba. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqihu fal arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha atalaf وما تناكر منها اختلف. فالأرواح su rayuka junudun mujannada, kamar rundunoni ne ababen tarawa, irin yadda ‘yan adam suke tattaruwa haka ruhi ruhi na ɗan adam suke taruwa. Fa ma ta'arafa minha, waɗanda suka san juna ta hanyar ayyuka da gari suka waye da juna, na ga kana sallah irin tawa, kaga ina sallah irin taka, kaga ina azumi irin naka, na ga kana yin irin nawa. Waɗanda suka gane juna ta hanyar imani da aiki na gari, ita sai kaga sabo ya zo a tsakanin. Wa ma tanakara minha ikhtalaf. Amma duk wanda suka yi sabon ban da juna ta fuskar ayyuka na gari, sai ga saɓani ya faru a tsakanin su. Ina fata an fahimta. To wannan hadisi waɗansu malamai suna fassara su cewa Ana magana ne akan ruhi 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 na mutanen da suka mutu idan an tara su wuri guda. Yanzu da an karɓi ran mummuni a yau cikin daren nan, da an sake shi, shi da kanshi wannan ruhin zai tafi ne inda taron ruhi na mummune wanda suka riga mu gidan gaskiya su. Saboda me? Suna gane suna ta hanyar me? Imani da aiki. Amma rai ta mummuna kuwa, ta mummunan mutum wanda yake ba mai aiki na Garba, ko da an kai ta cikin rayuka wato na waɗanda suke masu aiki da Garba za su iya zama ba, sai ta kauce ta koma inda take cikin waɗanda suka yi tarayya da ita wajen munin aƙida da munin aiki. Wato duk wannan dai yana ƙara kwaɗayi da mu. Ashe su ya kamata su zama kusa da mu mutane na biyu. Rawahu al-Bukhari, qawluhu al-arwah min riwayati Aisha radiyallahu anha. Wa an Usayr ibn Amr, wa yuqal ibn Jabir, wa huwa bi dhamm al-hamza wa fath as-sin al-muhmala. Shi Usayr zaka yi wa dhamma din, zaka yi wa al-hamza din dhamma, sinin kuma kai mata fatha, ibn Amr. A wani kaulin ana kiransa ibn Jabir. قال يتي كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب الله سكار الداء قريش يا كسنتي، إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن، إذن wato agaji na mutanen Yaman suka zo masa, jama'a na mutanen Yaman da suka zo su ce ga mun ba da kanmu, sojoji ne, ina za a tura mu, ina ake buƙata, ina musulunci ke da buƙata mu je. Wata iyaka ce ake jin tsoron abokanan adawa na iya faɗowa, ga mu mun kawo kanmu. Su ne amdadu ahlul Yaman. Za su taso su zo wurin halifa su yi mubaya a suke kawai mun zo ne dan jihadi. To lokacin da duk waɗannan mutane na Yaman suka zo, sa'alahu, sai Umar ɗan Khattab ya tambaye su, afikum Uwais ibn Amir, shin a cikin ku akwai wanda ake kira Uwais ibn Amir? A ce babu. Waɗannan su zo ya tambaya, a ce babu. Ana nan hatta ata ala Uwais, har zuwa lokacin da Umar ya yi tambaya kan ayarin da yake akwai Uwais radiyallahu anhu. Fa qala lahu, sai Umar ya ce da shi, anta Uwais ibn Amir, shin kai ne Uwais ibn Amir? Qala na'am, ya ce eh ni ne. Qala min Murad, daga cikin kabilar Murad, Bani Murad, thumma min Qaran, sannan daga cikin kabila ta Al-Qaran, wato kai ne Uwais ibn Amir al-Qarani. Qala na'am, ya ce eh ni ne. Qala, sai ce fa kana bika barasun fa bari'ta, da tun kana da ciwon zabaya sai kuma ka warke daga baya, ko albaras sai ka warke, illa mawdi dirhamin, sai gwargwadon wurin da bai fi faɗin taro ba ne kawai ya rage a jikinka mai wannan. Qala na'am, wai sai ce eh ni ne. Qala laka walida, kana da mahaifiya tana nan? Qala na'am, ya ce eh ni din ne ina da mahaifiya. Qala, sai Umar ya ce da shi, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa, ya ati alaikum Uwais ibn Amir, Uwais ibn Amir zai zo gare ku ko sahabbaina bayan shuɗewa ta, ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad, daga cikin rundunar da za su kawo ɗauki ko agaji cikin mutanen Yaman, shi Uwais din yana cikin kabilar Bani Murad, thumma min Qaran, sannan kabilan Qaran. Kana bihi barasun fa bari'a minhu, da yana da albaras sai ya warke, illa mawdi'a dirham, sai wurin dirhami ɗaya kawai. Lahu walidatun huwa biha barrun, yana da mahaifiya wadda yake mata matuƙar da'a. Law aqsama ala Allah la abarra, idan kuwa ya zo yana cikin mutanen da inda zai yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa, inda zai rantse yau za a yi ruwa sai Allah ya saukar da ruwa din dan kada kafara ta kama koyi. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, da haka in ka sami iko ka roke shi ya roka maka gafara to kai haka. Wato Umar dan Khattab ya faɗa wa Uwais wannan matsayin da yake. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi a lokacin Uwais din baya waje. Uwais ma bai sani ba. A ta iya an haife shi amma bai zo ya gaba da annabi. Ta iya an haife shi domin ba dukkan wanda aka haifa lokacin annabi ba ne zai zama sahabi. An gane ku. Fastaghfir li, da haka ka roka mun gafara, in ji Umar dan Khattab yake cewa da Uwais. Fastaghfara lahu, sai shi Uwais ya roka masa gafara. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, aina turidu, ina kake son tafiya? Qala al-Kufa, ya ce ina son in tafi Kufa. Qala, Yace ala aktubu laka ila amiliha, shin ba zan rubuta maka takarda ba ta musamman zuwa ga gwamna na da ke can? Qala, sai ya ce akunu fi ghabra'in nasi ahabbu ilayya, wallahi in zama cikin yan sahun baya a mutane shi na fi so. Dan me zaka bani takarda wajen gwamna in ji a san cikin yan kafin office, ko a bani commissioner ko permanent secretary ko wani matsayi ko wani director ko wani shugaban wani kwamiti, in zanto cikin ya ayyuhan nasu shi ya fi mun, in ji Uwais. Falamma kana min al'am al-muqbil, lokacin da shekara ta sake kewayowa, hajja rajulun min ashrafihim, sai ga wani mutum cikin shugabanni daga cikin shugabannin su ya zo, fawafa Umar, sai ya zo wurin Umar ya kawo masa ziyara. Fa sa'alahu an Uwais, sai Umar ya tambaye shi dangane da Uwais. Fa qala ce taraktuhu rasal baiti qalil al mata'i. Yace Uwais kake so ka tambaye labarin sa, na baro shi da tufafi duk maho a jikinsu da faci, na baro shi qalil al mata'i, ba ya da wani abun a zo a gani a gidansa. Qala, sai Umar dan Khattab ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa ya'ti alaikum Uwais ibn Amir ma amdadin min ahli al-Yaman min muradin thumma min qaran. Wato ita Murad kamar karamar kabila ce daga cikin babbar kabila ta Qaran. An fahimta ko? Kamar cikin Hausawa ka ce zage-zage, ka ce Daurawa, ka ce Katsinawa, ka ce Hadejawa, dukkan waɗannan bangarori ne na Hausawa. Kanawa duk bangarori ne na. To kamar haka mai Murad ɓangare ne daga cikin kabilan Qaran. Shi ne ce min Murad, min muradin thumma min Qaran. Kuna fahimta? Kana bihi barasun barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walidatun huwa biha barrun law aqsama ala Allah la barra fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Umar ya sake karanto wannan hadisi irin yadda ya karanta shi a farko lokacin da Uwais ya. Yanzu kuma wani mutum ya zo daga Kufa ya tambaye shi labarin Uwais, ya ce na baro shi, sun babu jikinsa duk sun mutu, na baro shi ba ya da wani abin a zo a gani a gidansa. Sai kuma Umar ke ƙara maimaita wannan mutum wannan hadisi yadda ya ji daga bakin manzon Allah. Fa ata Uwaisan fa qala istaghfir li, da wannan mutum ya ji labari shi ma sai ya koma ya Kufa, ya je ya samu Uwais ya ce ka roƙa mun gafara. To Umar dan Khattab ma kansa annabi ya ce in ya ganka ya roƙe ka ka roƙa masa gafara, ko Umar din yayi ballantana ne, ni ma roƙa mun gafara. An gane ku? Kada sai Uwais ya ce da shi anta ahdathu ahadan bi safarin salih, baka daɗe bari dawowa daga wata kyakkyawar tafiya da kai, wata tafiya ta gari ta da'a ga Allah. Fastaghfir, ka roƙi gafara kai da kanka. Kana sai mutum ya ce istaghfir li, ni dai ka roƙa mun gafara. Qala anta ahdathu ahadan bi safarin salih, kai da ka dawo kwanan daga wata tafiya ta gari, tafiya ta da'a, aikin haji. Fastaghfir wa fastaghfir li, mutumin da ya sake cewa ka roƙa mun gafara. Qala sai uwai sai ce da shi laqita Umara, shin ka haɗu da Umar ne? Qala na ya ce eh. Fastaghfara lahu, sai ya roƙa masa gafara. Wato kaga yana ɓoye kansa. Ai kaga wanda su da waliyai, dan Allah wannan dai kowa ya san waliyai, wallahi wallahi wannan waliyai. Ai wallahi wanda Allah ya kawo shi wannan zamani zai ga abin mamaki. Yanzu waliyan ƙarshen zamani su suke bayyana kansu kansu, amma wannan ga sai boyewa yake. Shi ba shi muna da waliyan ƙarshen zamani kansu za su bayyana kansu, su faɗi karama, su ƙirga kansu matsayi wanda Allah bai ba su. Allahu musta'an. Ina tsare mu. Fa fatina lahu an-nas, sai mutane suka gane Uwais daga nan. Saboda wannan mutum da ya da Uwais da ya ji labarin, kaga Umar ya faɗa masa ga matsayin, ya ce annabi ya ce mun in na ganka in roki kai mun gafara. Da ya ji haka sai ya wuce Kufa, da ya je Kufa ya kibe kowa labari. Mutumin can na Kufa da ya zo aikin nan sai Umar ya tambaye shi, ya ka san wani mutum mai suna Uwais mai kamata da ce ina san shi. Sai Umar ya faɗa masa hadisin manzo Allah. Da wannan mutum ya koma kaga ai zai tsugu ya ce kun ga wannan mutumin a ce kaza ne. To yanzu duk mutane sai su yi sai su gane shi. Fa fatina lahu an-nas, sai mutane suka gane shi. Fantalaqa ala wajhi, kawai sai aka neme shi aka rasa, ya fita da gari, ya tafi wani gari inda ba sai shi dan kada a fita shi.
Ga ku wali zai zo ce shi ne gashi. Wali ya je gidan gwamnati ce shi wali, wali ya je gidan sarki ce shi wali, wali ya je maulidi gidan wani attajiri ce shi wali. Yana da karamomi. A tara masa kuɗi, a tara masa kuɗi a can, a tara masa kuɗi a can. A ba shi kujeran haji a wancan jiha, a ba shi a wancan jiha, a ba shi ta umra a can wurin, duk ga nan gurin. Wannan su ne waliyai ko. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim aidan kuma dai, an Usayr ibn Jabir radiyallahu anhu anna ahl al-Kufa wafadu ala Umar radiyallahu anhu. Mutanen garin Kufa sun zo wajen Umar dan Khattab. Wa fihim rajulun mimman kana yaskaru bi Uwais. Cikin su akwai wani mutum wanda yake wa Uwais izgili saboda talaucin da yake gani a gare shi. An gane ko? Fa qala Umar, sai Umar yake da shi, hal ha huna ahadun min al-qaraniyyin? Shin a nan gurin akwai wani dan kabilan Qaran? Fa ja'a zalika ar-rajul, sai wancan mutum ya zo. Fa qala Umar, sai Umar ya ce da shi, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad qala, manzon Allah ya ce, inna rajulan ya'tikum min al-yamani yuqalu lahu Uwais. Wani mutum zai zo daga Yaman ana kiran shi da suna Uwais. La yad'u bil yamani ghayra ummin lahu. Idan ya baro Yaman ba wanda ya baro cikin danginsa sai mahaifiyarsa kadai. Qad kana bihi bayadun, yana da wani haske bau a jikinsa. Fada Allah ta'ala fa azhabahu anhu, sai ya roki Allah sai Allah ya kawar da wannan abu. Illa mawdi ad-dinari aw dirham, sai gwargwadon wurin taro ko sisi. Faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum. Dukkan cikin ku wanda ya gan shi ya ku nemi ya roƙa muku gafara. Kaga wata riwaya. Wa fi riwayatin an Umar radiyallahu anhu qala inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul inna khayra at-tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais. Mafifici cikin tabi'ai wani mutum ne da ake kiran shi suna Uwais. Wa lahu walida, yana da mahaifiya. Wa kana bihi bayad, ko wani haske a jikinsa bawu. Famuruhu, ku umarce shi in kun gan shi, falyastaghfir lakum, ku ce roƙa muku gafara. Ina zan kun ga ruwayoyin hadisi daban. Wato a nan gurin za mu koyi darussa masu yawa a cikin wannan. Farko dai alaƙar hadisin da babin da muke neman ma'abuta na gari ka nemi su maka addu'a, ka kai masa ziyara, ka ciyar da su, ko kai musu kaza ko kai musu kaza, kamar dai da muka karanta a farkon babi abin da babin ke karanta ko. To a nan gurin za mu fahimci ga Umar ɗan Khattab ya nemi wa Uwais ya masa addu'a. Wato kenan ya halatta wanda kake ganin mutum salihi ne na gari, mace ko namiji, malami ko ba malami ba, ka nemi maka addu'a. Yanzu Uwais ga matsayin da ya samu, amma baya nuna a cikin tabi'ai ya fi kowa ilimi. Bari ba akwai wanda suka fi shahara da ilimi, irin su Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Rabi'a fi Ra'ayi, irin su Hasan al-Basri, irin su Muhammad bin Sirin, irin su Imam Sha'bi, irin su wane ne manya manya dukkan malamai da aka sani sun fi shahara da ilimi. Amma ga shi an roki addu'arsa kuma an nemi a ce yawan addu'a ba ce ɗaya daga cikin waɗancan ba. Sai wannan ke nuna sai in malami ne addu'a za a karɓa ko kuma duk wanda ya addu'a ne ya karɓa. Wanda ya addu'a. Ban san jahilci da yasa muke ɗauka sai in malami mana addu'a ne za ka. Kuma malamin ma idan ya a garin sa Allah baya karɓa sai in ya je haji, sai ya je umara ko ya je aiki. Wallahi wannan shine jahilci irin wanda yake baki irin a Najeriya. Ba sarki wanda ce da ka bani kujera ta aikin haji ko umara in je in yi maka addu'a, wallahi tallahi gara ka je ka duba cikin makwabtanka wa yake bukatan buhun masara uku, huɗu, biyar, wa yake bukatan buhun shinkafa biyu, uku, wa yake bukatan biyawa ɗansa kuɗin makaranta, wa yake bukatan. Wallahi tallahi kila ka fi samun lada, ka fi samun dacewa sama da ka bani kujera in je in yi maka addu'a a Makka don umara ko dan aikin hajji in yi maka addu'a, wai dan ne limamin masallacin juma'a ne, wai dan ne mai karantarwa ne, wai dan ne mai wa'azi ne. Haka kowane ko ka cewa wallahi ka je ka samu talakawa da suke cikin halin ga kai ya fa alkhairi. Amma dan jahilci sun mutane suke alkhairi. Ka je ka samu wani bawan Allah na cikin halin da kai, kujeran maka nan ka je ka dawo, kujeran umaran nan ka je ka dawo, wajen 500,000, 600,000, tsakanin abin da ka bari a gida da wanda ka tafi da guzuri da kaza da kaza da kaza. Waɗannan 500,000 idan mutum ya ɗauke su, menene ba zai da su wani alheri? Idan ka je asibiti gado nawa zaka kasa a ranar? Asibiti, asibitin Murtala, asibitin Nasarawa, gado nawa zaka kasa?
Kamata su local government inda ba su samun taimako da wuri, ka je wani ƙauye ka je ka samu wasu bawan Allah, 2,000 ta sa mutum ya yi wata 2 a asibiti, 3,000 ta sa yana zaman wata 6 a asibiti. Ya zo da wata cuta ba ta warke ba, ya ƙara samun sabuwa a asibiti. Ka je ka buga daje wancan 5,000, wancan me yake buƙata, kama samu haɗin kan ma'aikata, abinci ko maka kowanne me yake buƙata, menene abin da ake buƙata, wanda za a yi wa aiki, wanda za a yi wa kaza, ka ce to wannan na ɗauki ne, wancan na ɗauki ne, wancan na ɗauki ne, wancan na ɗauki nauyi. Sai ka raba kuɗin da ba su kai 100,000, 200,000 ba, mutane da dama sun samu amfanuwa. Wannan mutum magidanci ne, yana da mata biyu, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da kaza, dukkan su ga wanda ya babansa alkhairi ba zai maka addu'a ba. Billahi lazi ya fi addu'ar limamin Makka. Wallahi limami ko na Makka ne ko na Kudus da na Madina su haɗu su uku, kaga dai ba masallacin da yafi wannan. Billahi lazi addu'ar wannan bayan Allah ta. To amma duk mutanen mu dan jahil shikenan, ni na taɓa zuwa aikin hajji ka bani umara, ka bani kuɗin umara, to gome wani yo me kai mun ka burge na ci. Wai shi ko malamin dan zalama ya je umara, ya saki zuwa, ya saki zuwa, tun yana saurayi yake zuwa har yanzu ya tsufa sai ya je. To me kuma wannan? Kaga wannan kauyanci ne da gidan. Kuma akan wannan sai mutum yayi bara. Sai mutum yayi bara fa, sai ya je ya roƙa ya kaskantar da kanshi a bashi kujerar aikin hukuma. Ko ya samu waɗansu muridan da suka yadda da shi suna faɗa wa gwamna ya ji, ko suna faɗa wa wane ya ji, je su roƙa masa ta hanyar wani kwamishina ko ta hanyar wani darakta ko ta hanyar wani permanent secretary ko ta hanyar wani wane ne, sai an roƙa masa, an je an roƙa masa alfarma, an yan murya ai ya har yan kore gare su ba. Akwai malaman da suke da yan kore suke bin ofisoshi, ai addu'a su malam ba san alaƙa su da malamin ba, kamfanin su ɗaya fa. Shi wannan wakilin kamfani ne yanzu zai nemo a kamfanin kastoma. Har irin wannan damfarar yanzu ake yi. Wai mu hanyar Allah ba sai an yi 419 a Najeriya, hanyar Allah din ba. To kun ga dai Umar dan Khattab. Umar ya san manzo Allah sai in ka ga mutum sai maka addu'a da Uwais da Umar wa ko ne ilimi, wa ya ko wani falala da tsoron Allah Umar. Amma manzo Allah sai in ka ga ka ce roƙa masa, ka ce yayi maka istighfari. Kuma kaga Allahu akbar, bambancin da yanzu. Yanzu buƙatar kowa a da kafin komai ita ce gafara, a gafarta masa zunubansa. Amma yanzu buƙatar ce ta ya zai yi ta zaɓe, ya zai yi ta zarce. Ba maganin a gafarta masa zunubansa, shi ba ma ya jin yayi zunubi, shi kawai ya zarce. Allah wani irin jahilci, wani irin jahiltan Allah ne, jahiltan shari'ar musulunci, jahiltan addinin musulunci, jahiltar abin da aka halitte ka dan shi, aka turo manzo dan shi, aka saukar da littattafai dan shi, aka yi wuta da aljanna dan ai sakamako akan wannan al'amari. Mutum jahilce ne. Kuma wannan na nuna mana waliyi na Allah baya bai da kansa kirki waliyi ko yawa maki. Kuma ka iya zama waliyin Allah kai kanka baka san kana da wannan matsayin ba a wurin Ubangiji. Dan dama wali mutum mai tawazu, yana ibada amma ganin ka samu ganin ka samu. Wannan ita ce wani ta kafa, ba wani ta kafa dan fara ko wannan ba tsakani da Allah. Ya kamata mutane su tsoron Allah, malamai su tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su gobe kiyama. Kuma su talakawa da ma da waɗanda suke attajirai da ƴan boko su ma su tsoron Allah, su rinka sauraron me ake faɗa musu, ake wace hujja aka ba su don a gina musu kaza. Kana da hankali, kana da tunani, kana da basira, kawai wani yanzu da kai dai. Kullum abin da nake cewa waɗannan mutane, kaga na faɗa a Maiduguri, ka san a Maiduguri ne ake cewa ita yasin ma akwai ta a cikin tukunya an yi ta an aji ko emergency relief, idan an wa mutum ya kawai sai tashe ta, ba wai sai ya sai wata sabuwa ba. To har a Maiduguri na faɗa, kuma a nan Kano na sake faɗa, na ce dukkan wurin da ake tsoratar da ku a ce ga wani shehi, ga wani babban malami, ga wani mai bakin buzu, ga wani mai bakin rawani, wanda in yi fushi da kai za a kore ka daga aiki, kasuwancin da zai, wallahi ƙarya yake. Ni Ja'far na faɗa ƙarya yake. Haka na faɗa musu a Maiduguri, sai na masu yasu din da kwanciya shekara 8 muna tafsiri ba kwa so, me kuka yi? Da abun baya hannun ku, yana hannun Allah. Ba wanda ya tsaya mai ya cutar da kai, babu, ƙarya ne wallahi, ƙarya take. To amma kawai ne tsoratar da kai kar zarin ya karye, kar kasuwancin ka yi kaza, kar a kore ka daga aiki, ka yi ladabi, ka yi ta menene, kar a maka demotion, kar kuma a zo a Promotion ɗinka yayi jinkiri bai zo ba saboda malam wani shehi wani ɗan yaki waye shi. Dukkan wani wanda za a tsoratar da kai a firgitar da kai shi da irin su ne aka firgitar da annabawa da Annabi Hudu alaihi salam ya ce faki duni jami'an thumma la tunziruna, duk ku haɗu ku yi mun kai kar ku mun jinkiri ko da na saka ɗaya in ku yi sa. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Na dogara ga Ubangiji shi kadai. Abinda na yi imani da shi kullum zan yi barci, zan yi iya kokarina in ba na manta ba, in ba barci ya ɗauke ni ba, zikirai da annabi ya ce ai in za a yi barci dan neman tsari zan yi su, in na tashi kuma zan yi su, zan karanta alqur'ani, zan karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan dogara ga Ubangiji, ban jin tsoron dukkan wani malami, dukkan wani wali, dukkan wani shehi, ban jin tsoron sa kowaye, da wanda ya mutu da mai rai. Sai ma kai wannan ƙarfin halin ka gani ba wani abin da zai faru. Wallahi tallahi. Da yanzu wannan waliyan da waɗancan wanda suka mutu da waɗanda suke na kwanan nan da ƴan ƙananan waliyan da ƴan tsakatsakiyar da tsofaffin da masu rawanin da masu menene, dan girman Allah inda suna da kudura da irada za mu sha ruwa a garin. Ba su da kudura, ba su da irada, gidadawa ne, ba abin da masu kasan. Ba su zo suna firgita ba. Wallahi abin akwai ban haushi, ku yi haƙuri in na yi zafi da yawa, wallahi abin ne akwai ban haushi yadda kawai aka zo aka bautar da mutane. Aka bautar da mutane haka kawai akan abin da babu hujja, babu dalili. Ga yadda waliyan Allah suke cikin Bukhari ga cikin Muslim. Dama sunan littafin Riyadus Salihin, dausayin salihan bayi. To ga salihan bayi din ka auna tsakanin su da na bulbur da na kusa da kududdufin gidanku ɗaya ne da wata. Wai قوله غبراء الناس بفتح الغين المعجمة وإسكان الباء وبالمد وهم فقراء. إذا أنت غبراء الناس أنا نكون تلكاو متني وسعاليكهم مرساشي فقراؤهم وسعاليكهم ومن لا يعرف عينه من أخلاقهم da irin wanda cikin gama garin mutane wanda ba a san shi ba, su ne gabara'un nas. Wal amdad, lafazin al amdad jam'u madad, jam'i ne na kalmar madad. Wa hum al a'wan, su ne mataimaka, wan nasirun, da ko masu taimako kin allazina kanu yamudduna al muslimina fil jihad, wanda suke kawo musulmai agaji a wajen jihadi. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala ista'azantu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil umra. Umar dan Khattab ya ce na nemi izinin manzon Allah zan tafi umara, fa azina li, sai ya bani izini ya ce je ka. Wa qala, ya ce la tansana ya ukhayya min du'aika, kar ka manta da mu cikin addu'arka ya dan uwanmu. Fa qala kalimatan ma yasurruni anna li biha dunya. Umar ya ce sai ya faɗi kalmar da ba ko da duniya ba ta a ban duniya gaba ɗaya ba ta fi wannan kalmar daɗi ba wurina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kana ya ce shi ashrikna ya ukhayya fi du'aik, ya dan uwanmu samu cikin du'a addu'ar ka mana. Wannan hadisi ce hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Gaskiya wannan hadisin da'ifi, wannan riwaya da'ifi ku samu ta ba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Umar dan Abdullah dan Umar Allah ya kare da gare shi ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yazuru Quba rakiban wa mashiya fa yusalli fihi rak'atayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar masjidin Quba sai ya sallah raka'a biyu, wani lokacin ya tafi akan abin hawa, wani lokacin ya tafi a ƙasa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Kaga nan gurin yana da alaka da ziyartar wurare waɗanda suke masu farla. Masallacin Quba yana ɗaya daga cikin masallatai masu farla. Da haka manzo Allah ke cewa dukkan wanda ya alwala a masallacin a gidansa ko rumfar kasuwarsa ya je Quba ya yi sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar yayi umara. Shi yasa lokacin da mutum yake Madina zai iya cin ribar wannan yin ziyartar masallacin Quba da yin sallar raka'a biyu. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya'ti masjid Quba kull sabtin rakiban wa mashiyan wa kana Ibn Umar yaf'alu. Manzon Allah ya kasance yakan je masallacin Quba a kowace Asabar. Anan ba wai na nufin Asabar Asabar ba, a kowane mako shine kullu sabt, kowane mako. Ta iya wa Asabar, ta iya wa Lahadi, ta iya wa Litinin ko Alhamis ko wata rana daban. Rakiban wa mashi, Yakan tafi a haye, wani lokaci kuma ya tafi a ƙasa. Wa kana Ibn Umar yaf'alu. Abdullahi dan Umar ma ya kasance yakan yi haka. Allah ta kare ta a gare. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan dan uwa yana cewa yana da sadaka jariya da yake son zai gudanar, yake son a baki zaɓi wanne ya fi cikin yin masallaci ko kuma makarantar islamiyya. Wannan tana ɗaya daga cikin tambayar da zan ce a karan farko kenan mutum ya taɓa samun irin ta. Wanda a ƙasashe da dama na duniya idan mutum yana da dukiya yana son zai aikin alkhairi, yakan nemi malamai ne da suka fi shi sanin hanyoyin aikin alkhairi na samun lada na gaggawa, ya nemi shawarar su ba shi shawara. Amma a garurukan ba haka ba, duk wanda zai gina islamiyya sai dai bayan ya gina ce zo ka buɗe masa, ko ya gina masallaci ce zo ka buɗe masa, sawa'un masallacin ya dace ko bai dace, islamiyya ta dace ko bai dace. Ina fata mun fahimta. Kun ga wannan na nuna ƙarancin abin da to sai kaga abin kila kayi shi ba a samu amfanin da ya kamata a samu. Ladan ka ya danganta ne da yadda aka samu amfanin wannan abu. To ka ko baka san dacewar amfanin ko rashin dacewar ba da gaggawa in ba ka yi tambaya wurin wanda suka tsara ka fahimta ko ilimi na addini ba. A gaskiya cikin waɗannan ababe guda biyu da ka faɗa kowanne na da muhimmanci, amma abin da za ka kalla a ina ne za ka gina ɗin. Idan wurin da za ka gina akwai kishirwar masallaci a wurin, babu masallaci a kusa, ko akwai shi bai kai girman wanda za ka gina ba, ko akwai shi ya yi wa mutanen wurin kaɗan, sannan akwai adadi na mutane a wurin wanda za su iya rayar da shi da ibada, ba a bayan gari ne a dajin Allah ko a kewaye a killataccen gidanka inda ba kowa zai iya zuwa. In har haka ne kamar da muka faɗa, to yin masallaci ɗin shi ya fi cancanta sama da yin makarantar islamiyya. Amma idan wurin akwai masallatai da yawa wadatattu kuma ana raya su, masallatan wajen ba su yi kaɗan ba, ina nufin inda fili ne wanda kake son za ka yi wannan. Yanzu kishirwa ce ake ta makaranta, to gina makaranta ce ba alkhairi. Ina fatan kun fahimta. Wato abin da a ina filin nasu da kake son za ka raya. Idan akwai masallatai idan zaka yi islamiyya. In ko ba masallaci, to ko shakka babu yin masallaci a wannan lokacin shi ya fi sama da yin makarantar islamiyya. Saboda lokacin da ka gina masallaci kuma za a iya karantarwa a cikin sa. Yanzu nan ba masallaci ba ne, kuma ga shi muna karantarwa a cikin sa. Ina fata muku sai ga mutum ya samu wannan riba guda biyu lokaci. Kuma masallaci akwai nasu na kansa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Amma in wuri akwai masallatai da yawa, ta yadda nakan ma zai haifar da rabuwar kan mutane gidan. Wa wancan masallaci da ana cika da kai naka yanzu rabi, can ma masallacin rabi, wanda ku duka ba a cika sosai ma yadda za ku ji ɗanɗanon jam'in ba. Kaga wannan amfanin sa baya da yawa. A wannan lokacin makarantar islamiyya ita ce. Allah ya taimaka mana. Wannan kuma ya ce wani ne yake zuwa gidan yayarsa, kuma idan ya je zai yi wanka a gidan har ma a fito masa da shimfiɗa ya kwanta ya barci. To ba muharramarsa bace ba. Ya halatta ya je dan ya je gidan yayarsa ya kwanta ya barci ba wani laifi ne. Duk wanda take muharrama ka je gidanka ka kwanta ka yi barci ba kai wani laifi. Abdullahi dan Abbas ba ya kasance na zuwa wajen Maimuna bint al-Harith ba, matar manzon Allah, wanda yake khalarsa ce, muharramarsa ce dan ƴar uwar mahaifiyarsa. Yakan je har ya kwana a wajen. Kuma ya taɓa zuwa ya kwana a daidai lokacin da manzon Allah ma yana ɗaki. Har manzon Allah ya tashi na kiyamul layl kuma Abdullahi dan Abbas ya tashi bi. Kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari. Haka dan mutum ya je wurin muharramarsa bai laifi. Sai dai kawai abin da mutum za a lura da shi, akwai abin da ke kira mutunci da sanin ya kamata. Idan za ka je ka takura mata ka hana ta sakewa da mijinta, wannan bai kamata. Idan ka san mijinta baya son zuwan ka, haka kuma bai halatta ka. Sai a yi zumunci ita zo ta ga inda ka ita ma dama mace Allah, manzo Allah ba ta umarni kar ta shigar da wani mutum cikin gida wanda cikin mijinta baya so, ko da dan uwanta ne. Ba za a ce an hana su zumunci. Za ta nemi izini daga dan uwanta, amma ba lallai ba ne sai ya zo gidan tunda mijin baya so. Ina fata muku.
Idan mutum zai hana yayarsa ficewa, zai zanto ko kuma yayarsa ba ita kaɗai wace ba, tana da kishiyoyi a gidan, to kaga ai kishiyoyin ba muharraman su. Dole sai dai je wurin yayarsa ɗin lokacin da take ita kaɗai a killace, ko ta zo tsoro ta same su su gaisa, amma ba wai ya shiga cikin sauran matan ba waɗanda su ba muharraman su. Wani yake cewa wai gaskiya ne kafin a saukar da ayar hijabi da sahabbai suna cin abinci da matansu, ma'ana a cakuɗe, wannan ya zo da matar wannan a zo a ci abinci. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, ina jin har ma cikin Bukhari in ban manta ba, wanda yake nuna cewa ko da sahabban manzon Allah da suna cin abinci da matan annabi a cikin akwati ɗaya. Har wata rana hannun Umar ɗan Khattab ya dunguri hannun ɗaya daga cikin matan annabi. Yace subhanallah, ya ce inda ni nake da iko da daga yau ba za mu ƙara shigowa gidan nan. Manzo Allah bai kamata ka bai ƙyale kowa ya shigo gidanka ba, da mutum na gari da wanda ba na gari. Sai Allah ya saukar da aya ta hijabi, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayri nazirin, zuwa ƙarshen aya. Wato yana cikin abin da kira muwafaqatu Umar. Umar ya ba da shawara ayar Qur'ani ta sauka da abin. Yana daga cikin abin da ke nuna falalarsa. Da haka ne a farkon musulunci aka soke, aka saukar da ayar hijabi sai aka soke. Sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.